Masha Allah, a yanzu dai auren Dr. Asiya tare da Mai Nasara ya tabbata, yayin da matarsa Maryam ta koma gida domin bin umarnin mahaifiyarta, inda a yanzu haka dai matar Mai Nasara ta ba wa Mai Nasara umarnin cewa ya sake ta domin ta faranta wa mahaifiyarta rai. A yanzu haka dai babu shakka Maryam tana gidansu ta yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata miji nagari lokacin da suka rabu da Mai Nasara. A yanzu haka dai Mai Nasara ya karkata hankalinsa ya koma kan Dr. Asiya, inda a yanzu babu shakka Dr. Asiya ana ta shirye-shiryen bukukuwa na Mai Nasara, inda babu shakka a yanzu haka dai za a sha biki auren Dr. Asiya da Mai Nasara. Burin Mai Nasara ya cika, ko kuma dai na ce burin Dr. Asiya ya cika na auren Mai Nasara. To mai sauraro, sai ku biyo mu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda rikita-rikitar ta kaya tsakanin Dr. Asiya da kuma Maryam, yadda Maryam take shaƙar baƙin ciki a lokacin da ake tsaka da shagalin biki, inda babu shakka Maryam ta ƙara komawa wani sabon yanayi, inda aka ɗauki Maryam sumammiya sai zuwa asibiti. To dai sai ku biyo mu ku ji yadda ta kaya, shin ta farfaɗo ko kuma dai ta samu ciwon bugun zuciya. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta hanyar haka ne za ka rinƙa iske duk wasu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da dukkan masoyanmu da suke faɗin duniya, inda kada ka manta da comment a ƙasan bidiyonmu domin mu rinƙa jin ra'ayoyinku a kan wannan sharshi da muke kawo muku na Labarina, shahararren fim daga masana'antar Kannywood a yanzu haka. To a yanzu haka dai Safina ta yi biyu babu tare da yi wa Maryam asarar aurenta, inda babu shakka Safina ta yi mugun hali irin nata wadda ta sa aka fasa auren aka kasa auren Maryam. To a yanzu dai gashi Safina bata aure shi ba kuma ta lalata auren ƙawarta. Wannan abu da me yayi kama? To dai mata, ƙalubale gare ku masu irin wannan hali na Safina. Safina kwata-kwata bata dace da irin wannan halayyar ba. Wannan dai halayya dai ba halayya ce ta mutanen arziki ba, inda suke shiga su fita domin kawai dai abin duniya. Sabida wannan abin da Safina ta yi haka ya nuna wa duniya cewa ita mayyar kuɗi ce, kuma dai kuɗi a duniya ake barinsa, ba a zuwa da shi lahira, kuma dai rabonka dai baya wuce ka, a duk inda kake sai ya same ka. Wannan hali irin na Safina dai mutane da dama mun riski comment suna maganar wannan hali na Safina, Allah wadai da shi. To ‘yan mata, sai ku yi hankali da irin wannan hali na Safina, sai a gyara zama domin a ƙara kyakkyawar ɗabi'a.